Babiyana tana neman kashe kanta saboda fitar bidiyon tsiraicinta. An kama masu kaiwa 'yan bindiga makamai a Kaduna.
Ka san da ya nake yin bacci kullum. A ce wai ɗan uwanka musulmi. Ɗan uwanka musulmi shine zai maka cin mutunci, ya ci zarafin ka, ya yaɗa tsiraicinka a duniya kowa ya gani.
Shin wannan tsautsayi ne ko ganganci? Hafsat Waziri, wadda ake wa laƙabi da Babiyana, a wani sunan kuma ana mata laƙabi da Queen of Updates, ta shiga gagarumar matsala da tashin hankali da ɗimuwa sakamakon sakin bidiyonta da aka yi na tsaraici a kwanakin baya, wanda ya karaɗe dukkan kafafen sadarwa na zamani. A kwanakin baya dai an yi baje koli na fitar bidiyon tsiraicin 'yan TikTok, wanda daga cikin bidiyoyin tsiraicin da aka fitar har da na Babiyana, wanda ta fito zigidir tumbur haihuwar uwarta, lamarin da ya tada ƙura sosai a kafafen sadarwa na zamani, inda wasu ke cewa mai yaɗa labarin mutane ita ma an samu labarinta wanda ake yaɗawa. A lokacin da wannan abin ya faru, sai Babiyana take fitowa tana bidiyo, tana nuna cewa ba abin da ke damunta, wannan abin baya ɗaga mata hankali. Ashe dai ba haka ba ne, damuwarta kawai take dannewa, ta ciki na ciki, domin a lokacin da wannan abin ya faru na fitar bidiyon tsiraicin Babiyana, Babiyana ta yi wani bidiyo da take cewa ita hakan ma alkhairi ya zame mata, domin kuwa ta samu mijin aure, aure za ta yi, duk da an fitar da bidiyon tsiraicinta duk duniya kowa ya gani.
Ga wanda kuka haɗa baki kuka yi min bidiyo, da wanda kuka posta bidiyo na, da wanda ya yi sharing, da wanda ya taimaka ya yi sharing. Idan dai ni musulma ce ina sallah, kuma Annabi Muhammadu annabin Allah ne, sai kun gani tun daga gidan duniya. Daga gidan duniya za ku ga sakayyar Allah kafin ku je lahira. Saboda ban yi bidiyo na ba, ban wallafa bidiyo na ba, kuka haɗu kuka ci min mutunci don ku tozarta ni, kun tozarta rayuwarku ne. Yau insha Allahu zan yi aure. Juma'an nan za a ɗaura min aure. Ku me kuka samu? Miliyan nawa kuka samu? Kun samu albishirin shiga aljanna? Me kuka samu da kuka yi? Babu abin da kuka samu. Babu komai. Na yi amfani da bidiyon nan nawa insha Allahu, ku kuma 'yan baya sai ku yi hatara, kun dai ga abin da TikTok yake janyowa. Kana ɗan mutunci ba za ka zo ka yi TikTok ba, be it mace ko namiji. Duk wanda ka ga abin da ya same mu nan ya ci gaba da yin TikTok ɗan mutunci, to wallahi ba shi da rabo. Ba zan daina faɗa ba, abin da ya sa kuke jin haushi ina faɗa muku gaskiya. TikTok sai kowa ya kiyaye. Na riga na faɗa muku.
To sai dai wannan auren ma da Babiyanan ta yi ba a wasu kwanaki ba suka yi walle-walle tsakaninta da mijin nata, wato dai suka yi baran-baran, kowa ya kama gabansa. To ashe kuma tun daga wannan lokacin Babiyana tana cikin tsaka mai wuya, tana cikin tsananin damuwa akan wannan bidiyon tsiraicin nata da ya fita. Sannan tun daga lokacin ta fara baƙar gaba tsakaninta da waɗanda suka yi mata bidiyon suka kuma fitar da shi duniya. To a halin yanzu dai G-Fresh ya fito yana ƙoƙarin sasanta wannan baƙar gaba tsakanin Babiyana da waɗanda suka fitar da bidiyon tsiraicinta, inda ya nemi kowa ya haƙuri a zauna lafiya. Ko da ba za a dinga zumunci kamar na baya ba, amma dai a dinga gaisawa. Sai dai Babiyana ta mayarwa da G-Fresh martani akan ƙoƙarinsa na sulhunta su.
G-Fresh, na ji maganan da ka faɗa. A tunaninka abin nan da ya same ni, trauma ɗin nan da I went through, a tunaninka har ya wuce a wajena? Ka san da ya nake yin bacci kullum. A ce wai ɗan uwanka musulmi, ɗan uwanka musulmi shine zai maka cin mutunci, ya ci zarafin ka, ya yaɗa tsiraicinka a duniya kowa ya gani. A matsayin ka na 'ya mace, haba, ka ce wai mutum wai ya yafe. Ban ce ita ta yaɗa ba, amma tana da hannu a ciki. Kuma mafiya yawan wayanda suka ci mutunci na musulmai ne, kuma 'ya'ya mata. A tunaninka, ka bar ma mutum ya ji da trauma ɗin da ya going through daga ƙuruciyarsa. Ka san labari na ko ka san rayuwata?
Amma kawai mutum zai zo ya maka cin mutunci. Ka sanya nake rufe ido na na yi bacci G-Fresh. Sai na sha maganin bacci kafin nake iya yin bacci. An cuce ni amma na bawa Allah komai. Ina fitowa in yi dariya da ku, amma ba ku san me yake damuna a cikin raina ba. Da ɗan garuwa da kowane irin mutum, aljani, waye waye waye, duk an gama yaɗa tsiraicinka, kowa ya gama gani. Kuma abin da yake min ciwo, me na musu haka a rayuwa ta magana ce ta fatar baki. Me yasa ba za ka rama ba? Na zage ka sai ka rama, amma sai ka ci mutunci na, ka ci zarafi na har haka. Kuma wai ka ce wai ka isa da mu, wai mu zo mu yafe. Wannan shari'ar Allah ne kaɗai zai iya yin ta. Allah da ka gani baya bacci, kuma ya san karatun kurma, kuma ya san ko ban fito na yi magana ba. Abin nan yana damuna, yana damuna sosai a cikin raina.
To gaskiya dai wannan bidiyo na Babiyana ya ba wasu da dama tausayi, wasu kuma na cewa Allah ya ƙara, tunda iskanci da karuwanci abin yi ne, sai a je a ta yi.
Sulhu alkhairi ne. Ba ma jin daɗin abin da yake faruwa a tsakanin Babiyana, Sayyada Sadiya Haruna, Alpha Charles Borno, dukkan kuma soyanmu ne, kuma dukkan muna tsakaninku. Kuma ni ban taɓa son in yi supporting duk abin da yake faruwa ba. Kowa tsakanina da shi haƙuri nake bashi. Sayyada Sadiya Haruna, ki wa girman Allah, faɗan nan ya isa haka. Ki yi haƙuri. Babiyana, ki yi haƙuri. Post ɗinki na ɗazu ya ɗaga kowa hankali. Alfa, ki ma ki haƙuri. Duk wanda zai supporting ɗinku a faɗan nan, na rantse da Allah ba masoyinku ba ne. Ku yi haƙuri.
To Allah da ya kyauta, wannan kenan. A wani labarin kuma, 'yan sanda a jihar Kaduna sun kama wasu mutane biyu da laifin safarar makamai da suke kaiwa 'yan bindiga a cikin daji. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar Kaduna, ACP Mansur Hassan, shi ne tabbatar da wannan al'amari, inda ya ce mutanen biyu da aka kama sun haɗa da Zubairu Musa mai shekaru 40 a duniya, da Nasiru Sa'idu shi kuma mai shekaru 17 a duniya, kuma dukkansu masu laifin 'yan asalin garin Kankara ne da ke jihar Katsina. ACP Mansur ya ce an kama waɗannan mutane guda biyu ne akan hanyar Zaria zuwa Jos, kuma an bi diddiginsu ne bayan an samu bayanin sirri a kansu, wanda cikin ikon Allah kuma da aka bi hanyar sai aka yi kacibis da su aka kama su. Bayan an yi bincike akan masu laifin, an kama su da bindigogi guda 8 da ƙarama guda 1 da kuma harsashai na harbi guda 65. Sannan kuma ACP Mansur ya ce masu laifin ba tare da ɓata lokaci ba sun riga sun amshi laifinsu.